بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna cikin karatun Kitabul Ataqa Walwala a cikin Muwatta'ul Imam Malik. Za mu tashi babi na 12, babu mirathil wala, watan babin da yake magana akan yadda ake gadan wala ɗin kansa, ba mawali ɗin ba, dan ba a gadan maula ko tun da shi ‘yantaccen mutum ne ba za a gaje shi ba, amma wala ɗin na cewa wannan maulan wane ne ko su wane ne, to ya ake suwaye bayan rasuwan wanda ya rasu suke gadan wala, tunda wala ɗin yana da hukunce-hukunce na shari'a. Mafi karanci ne daga cikin hukunce-hukuncensa na shari'a, ko mafi bayyana nake so in ce mafi shahara, shine matsalan gado, ko tunda mutum zai gaji maulansa, to kaga matsala ce muhimmiya. Shi kuma matsalan gadon maula baya da alaka da jinsi. Kamar yadda muka sani, mace a cikin babin gado ma a waje ɗaya kaɗai take iya zama asiba, shine a nan in ya zama ta ‘yantar da bawa kuma bawan ya rasu baya da waɗanda suka cancanci gado, to ita za ta iya cin gadonsa da asibci. Wallahu alam. Saboda haka matsalan gado kaga muhimmi ne da sauran masail wanda suka ta'allaka da mawali. حدثنا مالك عن عبد الله بن أبي بكر بن محمد بن عمرو بن حزم عن عبد الملك بن أبي بكر بن عبد الرحمن بن الحارث بن هشام عن أبيه أنه أخبره أن العاص بن هشام هلك وترك بنين له ثلاثة، اثنان لأم ورجل لعلة، فهلك أحد اللذين لأم وترك مالا ومواليا، فورثه أخوه لأبيه وأمه ماله وولاءه مواليه، ثم هلك الذي ورث المال وولاء الموالي وترك ابنه وأخاه لأبيه، فقال ابنه: قد أحرزت ما كان أبي أحرز من المال وولاء الموالي. وقال أخوه: ليس كذلك، إنما أحرزت المال وأما ولاء الموالي فلا. أرأيت لو هلك أخي اليوم ألست أعرفه أنا؟ فاختصم إلى عثمان بن عفان فقضى لأخيه بولاء الموالي. Wannan hadisin ga nan Imam Malik da isnadin shi daga Abdulmalik ibn Abi Bakr ibn Abdurrahman ibn al-Harith ibn Hisham. Watan hadisi ne na 'yan gida. Shi Abdulmalik ya ruwaita daga babansa, kuma sha'anin ya shafi danginsa, iyayensa, a ɗan uwan kakansa. Saboda haka abu ne da ya shafi cikin gidansu. Ya ce Al'as ibn Hisham, Al'as ibn Hisham ya mutu. Shi Al'as ibn Hisham bai mutu a musulunci ba, amma kashe shi ne a wajen yaƙin Badr. So ya mutu a kafiri ne a yaƙin Badr, amma ɗan uwan Al-Harith ibn Hisham ne, a sanannen sahabi. To ya rasu ko ya mutu ya bar ‘ya'yan shi guda uku, guda biyu. Kalman Asi yana cikin irin sunayen da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yake canzawa in ya sami mutum da irin waɗannan sunayen. Akwai sunaye marasu kyau, shi yasa yake da kyau idan zaka sa wa ɗa suna ka yi ƙoƙarin sanin ma'anansa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana fa'al da suna, yana son sa suna mai kyau. Wata ta zo wajen Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, aka tambaye ta sunan, tace sunanta Asiya. Yace a'a, bal anti Jamila. Yace ke ba Asiya bace, sunanki Jamila, wato suna mai kyau dai, ba Asiya ba jama'a, Asiya. Wanda ba san larabci ba kada abin ya cakuɗe masu. Asiya daban, Asiya daban. Asiya ita ce mai saɓo, mai bijirewa, wacce bata yarda da biyayya ba. To kuma kamar yadda ka sani, shi suna yana bin mutum. Wannan malamai masana Ilimin nafs sun tabbatar da wannan. Sunan mutum, wani irin ikon Allah yana sa duk yan sunan da aka sa mutum sai ka ga ɗabi'un sunan sun bi shi. Ko kamar yadda Sa'id ibn Musayyab yake faɗi akan kakansa, ko lokacin da aka kawo shi wajen Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, aka tambaye shi sunansa, yace sunan shi mai bakin ciki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace canza wannan sunan, yace a shi ba zai canza sunan da babansa ya sa mashi ba, iyayensa suka sa mashi ba. Shikenan sai bakin cikin ya ci gaba da bin shi da kuma zuri'an shi, ya zama kullum yana cikin damuwa, yana cikin bakin ciki. To dan haka in za a sa suna, a zaɓa wa ɗa suna wanda yake mai kyau. Haka in za a sa laƙabi, kada kawai dan an ji wata kalma ta Larabci ko abin da yanzu wasu suke yi, sunayen ma Indiya suke ɗauka, su dinga ɗaukan sunayen Indiya da menene, sun ga suna a fim, wal iyazu billahi. To kaga wannan ai yana daga cikin manyan kurakurai. Kila ma sunaye ne na bautan ababen bautan su na gumaka da sauran abubuwa da wanda ba su da ma'ana. Daga cikin abin da yake da kyau ka zaɓa wa ɗa suna, domin kamar yadda muka ce Ibn Qayyim al-Jawziya ya faɗaɗa bayani a cikin wannan. A shi dai Al-As ibn Hisham ya mutu ya bar 'ya'yansa guda uku, biyu 'yan ɗaki ɗaya, ɗaya kuma ɗakin su daban. In an ce abna'u Allah, wato 'ya'yan da uwayensu suke daban-daban. To sai ɗayan da suke ɗaki ɗaya, ɗaya ɗan ɗaki ɗaya cikin 'yan ɗaki ɗayan, shi kuma daga baya sai ya zo ya rasu, sai ya bar dukiya da mawali da bayinsa da suke ‘yantattu wanda suke mawalinsa. Saboda haka sai ya zama ɗan uwan shi a wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya ya gaji wannan dukiyar. To kaga bai bar wani magaji ba kenan na alfar'ul warith. Saboda haka sai ya zama ɗan uwan shi ya gaji wannan dukiyan da mawalin nasa, shaƙiƙinsa. To ana nan kuma zamanin Sayyidina Uthman, sai shi wanda ya gaji dukiyan da wala'ul mawali, shi ma ɗan uwan kenan, sai ya rasu. Da ya rasu sai ya bar ɗansa da kuma wancan ɗan uwan li'abi. Abin da ya sa kawo Asib ibn Hisham cikin kissan kenan, in ba da haka ba bukatan kawo shi ma ko. To amma da yake dukansu su asalin iyayen ƴaƴan Asib ibn Hisham ɗin ne. To saboda haka sai ɗan ya zama ya bar ɗansa da ɗan uwansa li'abbi, ɗan ɗaya ɗakin. Sai ɗan kaga yanzu shi jika ne kenan ko? Bari in bada abin da sunaye. Abdullahi da Abdurrahman ɗakin su ɗaya, Abdurrahim yana ɗaki daban. Sai Abdullahi ya fara rasuwa. Da ya rasu sai Abdurrahman ya gaji ‘'ya'yansa da wala'insa. Abdurrahim bai gaji komai ba, ya gaji dukiyansa afwan da wala'insa. Abdurrahim bai gaji komai ba kenan. An hajabce shi da al'ahu shaqiq Abdurrahman. Shi kuma ana nan sai Abdurrahman ya rasu, sai ya bar ɗansa Abdulmalik da kuma ɗan uwansa Abdurrahim wancan da suke li'abbi. Ina fatan mun fahimta. Sai Abdulmalik ya ce ai shi zai gaji ‘'ya'ya, dukiya afwan, da mawali duka, da wala ɗin mawalin yanzu za su zama mawalinsa, shi za a jingina masa wala ɗinsu. Sai Abdurrahim ya ce a'a, ya za a yi haka? Kai dai dukiya naka ne, kai ne magajinsa, amma wala'i ba a haka wannan ka'idan ake gina ta ba, domin ba ka ganin da yanzu ne Abdullahi ya rasu ba Abdurrahman, kai ba maka cikin lissafi, ni ne zan gaji wala'in mawalinsa? Saboda haka tunda ɗan uwana ne wanda ya mun hijabi ya sa ban gaji wala'in mawalinsa ba, yanzu babu shi, to yanzu wala'i zai dawo kaina. Ina fatan mun fahimta. To shine abin da yake nufi. Ma kana abi ahraza min al-mali wa wala'il mawali. Qala akhuhu laysa kadhalika, inna ma ahrazta al-mala wa amma wala'ul mawali fala. Yace kai dai zaka riƙe kuɗi, ka gaji kuɗi, amma maganan wala na mawali wannan ba naka bane. Ara aita law halaka akhil yawma alastu arifuhu ana? Baka ganin da a ce yau dan uwana zai rasu, a ce yau ne ya rasu, ba ni zan gaje shi ba? Shi wata yana nufin Abdullahi din kenan. Da ya rasu yanzu bayan babu Abdurrahman. Fahtasama ila Uthman ibn Affan, sai suka yi husuma suka tafi wajen Sayyidina Uthman ibn Affan, yana khalifa a wannan lokacin.
Faqada li akhihi bi wala'il mawali. Sai Sayyidina Usman ya baiwa shi ɗan uwa, kamar Abdurrahim kenan muka ce ko, ya bashi wala'in mawali, ya baiwa ɗa na Abdurrahman, shine kamar Abdulmalik misali, ya bashi gado. Wallahu alam. Wa haddathani Malik an Abdullah ibn Abi Bakr ibn Hazm annahu akhbarahu abuhu annahu kana jalisan inda Aban ibn Uthman فاختصم إليه نفر من جهينة ونفر من بني الحارث بن الخزرج، وكانت امرأة من جهينة عند رجل من بني الحارث بن الخزرج يقال له إبراهيم بن كليب، فماتت المرأة وتركت مالا ومواليا، فورثها ابنها وزوجها، ثم مات ابنها فقال ورثته لنا ولاء الموالي، قد كان ابنها أحرزه. فقال الجهنيون: ليس كذلك، إنما هم موالي صاحبتنا، فإذا مات ولدها فلنا ولاؤهم ونحن نرثهم. فقضى أبان بن عثمان للجهنيين بولاء الموالي. A wannan hadisin ga nan daga Imam Malik da isnadin shi daga Abdullahi ibn Abi Bakr ibn Hazmin, daga baban shi Abu Bakr ibn Hazmin din kenan, sanannen malami, ya ce yana zaune a wajen Aban ibn Uthman. Aban ibn Usman ibn Affan ya yi gwamna a garin Madina ina zaton zamanin Abdulmalik ibn Marwan. To sai wasu mutane, aka ce nafar shine jama'a, da yawa sukan ce nafar shine ma baina thalathati wa tis'ati, watan adadin da yake tsakanin 3 da 9, mutane wanda ba su gaza 3 ba, ba su wuce 9 ba. Suka yi husuma zuwa gare shi, sashi na Banul Harith ibn al-Khazraj da kuma sashi na Juhaina, saboda wata mata wanda asalinta ita 'yar Juhaina ce, 'yar familin Juhaina, Juhaniya ce, ta auri ɗaya daga cikin Banul Harith ibn al-Khazraj, sunan shi Ibrahim ibn Kulaibin. Sai matan ta rasu ta bar dukiya da mawali. Sai ɗanta, kaga ɗanta min Banil Harith kenan, sai ya gaji wannan dukiyan da mawalin. Suma mata ibnuha, sai ɗan kuma ya zo rasu shi ma. To tun da yana da magada, ko magadan shi kuma danginsa ta ɓarayin mahaifinsa, in yana da ‘'ya'ya, in yana da iyaye, haka dai danginsa dai ta ɓarayin mahaifinsa Banul Haris su ne magadansa, ko? To sai magadan sai ga cewa to ai tun da mu za mu gaji dukiyansa, to ai wala'in mawalinsa ma mu za mu gada. To amma sai Abba ne ce a hukuncin ba haka yake ba, ai mawali na ita wancan matan ta Juhaina ce. To tun da mawali nata ne a asali, ɗanta gado ya yi, to idan aka tashi bayan rasuwan ɗan shi ma, to mawali za su koma zuwa ga a asaba ko aƙilar ita wancan matan ne, ba na ɗanta da ya gaji wala'i ba. Ina fatan mun fahimta. Mawali za su zama mawalin ainihin asabanta ne, ba wato aƙilanta, ba magadan ɗanta da ya gaji wala'i daga wajenta ba, wanda suke sun zama dangin mamansa kenan, su ne asab, su ne za su gaji wala. ثم مات ابنها فقال ورثته لنا ولاء الموالي وقد كان ابنها أحرزه، فقد كان ابنها أحرزه. Ai cewa tunda ƴaƴansa sun riga sun gaji wannan wala'ul mawali din, to don haka yanzu ma mu za mu ci gaba da gadan wala'ul mawali. Faqala al-juhaniyun laysa kadhalika, inna ma hum mawali sahibatina. Juhaniyun suka ce a'a, ba haka ba ne, waɗannan ai mawalin ƴar uwarmu ne, ba mawalin ku ba ne, tunda mawalin, wato mawalin dangi ƴar uwarmu ce wacce take maman wannan yaron. Saboda haka tunda ya rasu yanzu, to za su koma zuwa ga danginta ita. Fa idza mata waladuha falana wala'uhum. Idan ɗanta ya rasu, to wala'insu zai koma zuwa gare mu. Wa nahnu narithuhum, mu kuma mu za mu gaje su, su mawali ɗin inda za su rasu.
Faqada Aban ibn Usman lil Juhaniyyin bi wala'il mawali. Sai Aban ibn Usman ya baiwa wannan danginta ita ainihin mai mawali ɗin, ya ba su wala ɗin. Wato bai baiwa, kamar yadda kullum muke faɗi, wannan maganan gado kawai abu ne da yake biyowa, amma wannan yana nuna mana ƙarfin zumunci da ƙarfin dangantaka da yanda addini ya gina zamantakewa akan tarayya, akan al'umma su zama sun zama wani abu. Har bawan da aka ribato shi a wajen yaƙi ko ta wani hanya ya zama bawa, to in ya zo ya shiga cikin jama'a ana son a samar masa da dangi, su ne mawalinsa, ya zama shi ma yana da dangi, ya ƙarfafa da su. Mun yi bayani a bayan da aƙila suke ɗaukan a wato biyan abin da ɗaya daga cikinsu ya sarayar a babin kuskure. Duka wannan yana nuna wato ƙarfin zumunci da ƙarfin dangantaka, yadda addinin musulunci yake assasa al'umma a matsayinsu na jama'a. Mun ga ranar Handak mako yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya riƙa raba mutane gida-gida, da aka sami wanda ba ya da gida sai ya ce to shi yana gidanmu. Ko Salmanul Farisi, Allah ya kara mashi yarda, shi ba ya da dangi na jini a cikin wanda za su yi aikin. Saboda haka sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to shi ya shiga dangin Banu Hashim ko Banu Abdul Muttalib, ya ce Salmanu minna ahlal bait. Wa haddathani Malikun annahu balagahu anna Sa'id ibn al-Musayyab qala fi rajulin halaka wa taraka banina lahu thalathatan wa taraka mawaliya a'taqahum huwa ataqatan, thumma inna ar-rajulaini min banihi halaka wa taraka auladan, فقال سعيد بن المسيب: يرث الموالي الباقي من الثلاثة، فإذا هلك هو فولده وولد إخوته في ولاء الموالي شرع سواء. Wani hadisin ganan daga al-Imam Malik, Allah ya kara masa yarda, ya ce ya isa masa cewa Sa'id ibn Musayyab ya ce ya yi fatawa a cikin mutumin da ya rasu ya bar ‘ya'ya guda uku, sannan kuma ya bar mawali wanda ya ‘yanta su. Sannan kuma ana nan cikin ukun sai biyu suka rasu, suka bar ‘ya'ya. Sai Sa'idun Musayyib ya ce yanzu ɗayan da ya ragu shi zai gaji. Nan mawali an ambace shi amma an yi hasfin mudaf, ana nufin yarithu wala almawali, ba almawali ɗin ba, su kan yantattu ne ai. Watan wala ɗinsu shi ake maganan gadon, don ga yanan dama mirasul wala ake magana. To wanda ya ragu cikin ukun shi zai gaji wannan wala ɗin. To idan ya rasu, kaga babu sauran ɗan shi ainihin wanda ya yanta bayin ko? Da saboda haka sai ya ce fa waladuhu wa waladu ikhwatihi fi wala'il mawali shar'un sawa, da ƴaƴansa da ƴaƴan ƴan uwansa a cikin wala'in mawali sun zama daidai da daidai. Wato sun zama duka mawalin sun zama mawalin jikokin wancan mai asalin wanda ya yanta bayin, sun zama mawalinsu gaba ɗayansu. Ba za a ce mawalin ‘ya'yansa shi wannan wanda da shi ya gada shi kaɗai, wala'ul mawali, to yanzu sun zama suna tarayya gaba ɗaya a ciki. Saboda inda wani zai rasu, to kalman shar'un sawa yana da ma'ana biyu a babin gado. Ma'anan shi mafi shahara shine yuktasamu bisawiya, wato duk abin da suka bari za a raba masu daidai da daidai. Ina fatan mun fahimta. Ko a shar'un sawa yana nufin sun zama su ne magada, sai a koma ka'idan gado a kula da shi. To amma dai a nan ana nufin yuktasamu alaihim bisawiya ne, wato sun zama dukansu za su zama daidai cikin gadon, duk abin da wannan maulan nasu ya bari za a raba masu daidai idan maganar gado ya shigo. Za mu bar babin mirasu sa'iba zuwa sati mai zuwa insha Allah. Za mu haƙura haka nan. Ina da uzuri ne, zan tashi. Sai ya zama shine ƙarshen karatunmu a wannan shekaran, ƙila sai kuma bayan Ramadan sai mu tashi da Kitabul Mukatab. Allah ya taimake mu. Idan da tambayoyi, ragowar abin da ya rage na minti 10 za mu bar shi don tambayoyin.
A kan karatun da aka yi a satin da kamar a cikin jama'a ba wai mutumin kirki ba ne gaskiya. To ya yi tafiya haka da yaro ya dawo, amma ƴan uwa ba su san sanda aka aure ba, amma da ka gan shi ba sai an ce ma ɗan shi ba ne, irin yaro ne wanda ake cewa kamar tsagar menene a Hausa, kamar su ɗaya ba sai ka gan shi ba. So da ya zo yana zaune a ɓangaren ya mala da shi, ya sa shi a makaranta, ya yi, sai Allah dan ya buɗa mai, yana da ɗan abin hannunsa. To sai rasuwa ba yaron shi ba ne, kaza kaza. So shine a ƙarshe dai ban dai san na manta, saboda sai da aka yi karatun jiya ne, a last week ne sai abin ya taso. To gaskiya ni a lokacin abin da na ce, tunda shi dai bai taɓa denying ba, kuma bai taɓa zuwa ya yi ma wani magana cewar ɗansa ba ne, ko ba wanda yake da kisan ya auren yake ko wani abu, auren mamansa yayi ko bai ba, saboda mutum ne a lokacin irin arrogant haka, wanda ba a isa ma a je kusa da shi ko a mai ma irin wannan zancen ba. So amma ƴan uwan da gaskiya ba su ba ma shi yaron a gadon ba. To shine malam nake.
To, kamar yadda ka ce ya yi tafiya ne ya dawo da shi.
Eh, da ke yana tafiya ne.
Yauwa, sai ya tafiya sai ya zo da ɗa, ya ce ga ɗa, na yi aure a garin da na je kuma na haihu ga ɗa, kuma bai yi denying ba, kuma kai ce ga ƙarina na cewa ya riƙe shi a matsayin ɗa, kuma sannan ga kama sun yi. To ba wanda zai iya cewa ba ɗansa ba ne.
Ga kama.
In ba zuwa suka yi can garin aka ce masu a'a zaman banza aka ya je ya yi da wata mata ba. A nan misali shine matsalan shahartar da aure. To amma tunda a wani gari ne ya je ya yi auren, zai yi a can garin an cika dukkan sharuɗɗa. Misali, ko? Zai ya je ya yi aure akan dukkan sharuɗɗan aure ne. Na haka babu wanda yake da hujjan hana wannan ɗan gadonsa tunda duk ƙara'in sun tabbata, kuma ya ɗauke shi a matsayin ɗansa, kuma an san ɗansa ne. Abin da aka sani shine ɗansa, ga kuma kama kamar yadda ka faɗa. So ba wani dalilin da za a hana shi gado, tunda da a ce a garin ne ana da tabbas. Ka san shi maganan zina matsala ce ta yana da ko da ma ya faru akwai hanyoyin da shari'a ke tabbatar da shi, wanda in ba wannan hanyoyin ba ne kawai to ba a yi ba, ko ba haka ba ne? To saboda haka ba wanda zai tuhume shi da cewa ta haramtacciyar hanya, illa dai kawai bai shahartar ba. Kuma shin da shi namiji ne, ba sharaɗi ne sai ya ɗauki ɗan uwansa ya je ya yi mashi wakilci ba, ba ya buƙatan wali, shi da kanshi zai je ya karɓi aurensa. To haka zai kawai abin da za a kaddara ya je wani gari ne ya yi aure, ya karɓi aure, ko kila kuma daga baya sun rabu da uwar ya ɗauko ɗansa, ko Allah ya taimake mu. Na'am.
Assalamu alaikum. Tambaya ta shine, idan mutum ya aikata zina, shin idan ya tuba ga Allah, tuban nasa ya yi, ko kuma akwai wata aya da na ji ta yi magana a kan sai an yi mai hukunci na bulala? Shin idan ya je tuban nan, tuban ya yi, ko kuma sai ya je an mai wannan hukunci?
A in ya tuba, tuba ta yi mana. In Allah ya so sai ya karɓi tuban shi, sai ya yafe mashi. Ai da abin da yake haddun ne min hududillah, in ba a yi ba mutum ya tuba, ana fatan Allah ya yafe masa. Ko shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la'allahu yatubu fa yatubu Allahu alaihi. Ko mai yuyuwa ya tuba sai Allah ya yafe masa. Saboda haka in ya tuba ana fatan Allah subhanahu wataala ya karɓi tubansa. In ya kyauta tuba, ka san tuba kuma tana da sharuɗa. Rashin komawa zuwa ga laifin da nadama akan abin da ya gabata da duk abin da ya ta'allaka da wannan.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Alaikum salam.
Da a misali yanda
A sati mai zuwa fa shine kila 1 ga wata ko? Allahu akbar. Da kuma ina da uzuri dole in tashi ɗaya sarakwata. Kila shine 1 ga watan Ramadan, an shiga azumi kenan. Kila ko ba tabbas ko akwai tabbas. To ko ma dai ba tabbas din ana gobe Ramadan karatu zai wahala ai ko? Ana can kasuwa ana cefane. Tunda alhamdulillah yanzu kayan abinci ya sauka.
Za a yi azumi da ɗan gwaɓi-gwaɓi. Allah Ubangiji ya ƙara buɗe. Eh, ba ɗagawa suke ba, mutane ne mabukata ne ke yawa. Wanda baya shan shuga sai ya ce shi ma yanzu koko sai da shuga misali. Wanda baya cin nama zai ci abinci sai da nama. To shi ita kuma ka'idan tattalin arziki, kamar yadda kuka sani, duk lokacin da buƙata ya ƙaru ya yawa ya fi ƙarfin abin da ake da shi, duk lokacin da abin ya tsada. So ba na zaton da gangar ne 'yan kasuwa suke ƙara kuɗi, a'a, buƙata ne ke fin ƙarfin abin da ake da shi. To shi ta kuma buƙata, shi yasa yana daga cikin abin da muke buƙatar mu fahimta daga azumi. Ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Kalman tattaqun ɗin nan muna buƙatar tadabburin ma'anoninta. Wato azumi ba an yi shi domin ya zama dama ce ta buɗe ciki da ƙara faɗaɗa cefane ba. A'a, dama ce ta ittiqa, ka ji tsoron faɗawa cin haram, ka ji tsoron faɗawa har cin shubuha, ka ji tsoron faɗawa har cin abin da zai cutar da lafiyanka. Ko ba haka? Shine ittiqa. So matsalan azumi matsalan ittiqa ne. In an ce ittiqa, tattakun, ba kawai ana nufin jin tsoron lahira ba ko jin tsoron Allah, yanda dama duka jin tsoron Allah ne. Amma abin da ake nufi wato matsala ce ta ittikhadul wiqaya. So matsala ce ta kai kiyaye daga ka katange kanka. Na ba yan uwa labarin ai waɗannan al'umman na America ko da yawa sun sani, waɗanda suka ɗauki azumi, amma azumin su shine abin da suke ci ɗin a wannan ranan za su ba da shi don charity. Abin da ya kamata su cin tun da ranan ba za su yi breakfast ba, ba za su yi lunch ba, to abin da za su ci a wajen wannan breakfast da lunch ɗin za su ba da shi a matsayin charity. To mu sai ya zama a'a, cin namu ma ƙaruwa yake yi. Da yawa daga cikinmu, da yawa daga cikinmu, ko da wasu ba yana ƙaruwa saboda kansu ba ne, yana ƙaruwa saboda waɗanda suke ciyarwa ne. Wannan abu mai kyau ne, wannan abu mai kyau ne. A ka zama ka taimaka wa mutane a cikin azumi, a ka taimaka cikin ciyar da wani. Mun tun shekara 2 ko 3 ko bara ne muke ta campaign na mutum ɗaya ya ciyar da ɗaya, duk wanda yake da halin abinci, musamman bare da aka zo azumin cikin wahala sosai. Amma dai yanzu dai gaskiya ina ganin alama ko a kumatun mutane zaka gane abubuwa sun ɗan sassauta, za ka gane ko a fuskokinsu sun ɗan fara ciccikowa. So alaman tattalin arzikin ƙasan ya ɗan fara farfadowa daga suman da ya yi. Muna fatan Allah ya sa ya farfado gaba ɗaya. Allah ya ba shugabannin hikima na ƙara samo hanyoyi da za su sauƙaƙa wa talakawa. Don haka yana da kyau ƙwarai ‘yan uwa mu yi ƙoƙari wajen mafi ƙarancin abin da za ka yi in kana da abinci ka ciyar da wani. Kuma akwai, na manta wane ne wannan kiran wasu shekaru, na manta wane ne cikin ‘yan uwa dai, maganan bayar da abin sahur. Bayar da abin sahur, muna mai da hankali ƙwarai wajen bayar da abin buɗe baki ga mabukata, amma abin sahur da yawa daga mutane ruwa suke sha su sahur. To ya kamata mu ƙirƙiro hanyoyi na taimaka wa mutane da abin da za su yi sahur da shi, za su ɗauki azumin. Man fattara sa'iman da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, har man sahara sa'iman ma shi ma duk yana ciki, da man sahara sa'iman da man fattara sa'iman, wanda ya taimake mai azumi ne ya sami abin da zai ci da ya ƙarfi a cikin azuminsa, da wajen shan ruwa da wajen ɗaukan azumi ɗin. Allah ya taimake mu. Na'am, akramakallah.
Maulana, akan wannan magana da shi dan waye tambaya yanzu akan cewa ko ana koya abinci lokacin azumi, wannan ba maganan dai gaskiya akwai mutane da yawa da suke yi wannan.
Suke ɓoyewa?
Suka ɓoyewa, har ma suna ma magana za su yi aiki hajji su biya kuɗin kujera, amma sai kaya ya abinci ya yi tsada tukuna, sannan shine za su fito da kayan su.
Inna lillahi wa Ka bar su, tourism za su je hajji. Tourism, buɗe ido za su je. Ba hajji ba ne wannan. Hajjin da za ka tsawwala wa al'umma da kuɗin haram, da kuɗin tsawwala wa al'umma, da kuɗin holding, kuma tsawwalawan ma a lokacin da aka fi buƙatan waffarawa don ka sami kuɗi ka je hajji, wannan azzalumi ne.
Wannan azzalumi ne. Bambancin shi kaɗan da irin wanda suke banditry su tafi hajji da kuɗin. Ko ba ana samun da yawa daga cikin su ga wai da kuɗin banditry har sun biya kuɗin hajji sun je hajji. Ta kaga bambancin su ba yawa. Bambancin su ba yawa. Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Ka san mas'alan karɓan hajjin da aka yi da haramtaccen kuɗi matsala ce ta saɓani. Ba ma ba a hakikanta ba saɓani ba ce, saɓani ne na muƙamin makallan malamai. Wasu su za su kalli abin kawai a babin zahirin ayyuka an zo da su kaman wajibi. Saboda sai su ce shikenan yayi. Amma wasu za su kalli a'a, tsarkin hanyar abin da aka yi da shi. Ko tsarkin abin da aka yi wannan aikin hajjin da shi. Saboda haka gaskiya wannan kawai azzalumi ne. Allah ya kyauta. Allah ya kyauta.
Akramakallah, shi inda kuka kawo misali a Abdullahi yana da ɗa, shi yana da wala, kuma bayan da ya yi wafati shi Abdulrahman ya gaje shi, ya gaje wannan walan nan nasa. Ta da shi kuma shi Abdulrahman shi ma ya yi rasuwa, shi kuma shi Abdulrahim.
A ɗan Abdurrahman sai ya gaji dukiyansa, amma wala sai Abdurrahim ya gada.
Shi Abdulrahim ya gaji wala, shi Abdulrahim. To shi kuma da Abdulrahim in shi ma ya rasu wala din.
Eh. Ga yanan fahum fil wala'i shar'un sawa, hadisin Sa'id ibn Musayyab, ƴaƴan Abdullahi da Abdurrahman da Abdurrahim duka zuri'ansu sun zama dukansu su ne magadan wala ɗin.
Na'am, masha Allah.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Akramakallah. Kamar da
A idan bayin asali na babansu ne, amma idan asali na shi wannan ɗan guda ɗaya ne, to idan Abdurrahim ya rasu, duk da yake dama duka dai dangi ne, to ƴaƴan Abdullahi su za su gaji wala. To amma da yake duka dangi ne, to kaga su ne dai magadansu gaba ɗaya. Kuma Abdullahi dan bai da ƴaƴa ne ai Abdurrahman ya gaje shi, da yana da ƴaƴa asali ma da ba zai gaje shi ba, ko ba haka ba? So in Abdurrahim ya rasu, dangin zuri'an Al'asi ɗin nan misali Ibnu Hisham, to su ne za su zama magada. Na'am.
Akramakallah, kamar a misali 'yan kasuwa kana sayar da misali irin business offline ɗin nan da ake yi. So kai baka kawo kayan ba, sai mutum ya gani ya ce yana so ka kawo mar. Bayan kai ka san ga yadda za a baka a sari, sai ka ƙara mar wani abu akan cinikayyanka da shi. To amma baka karɓi kuɗinsa ba, sai kai ka cire kuɗinka ka je ka siyo abun. Sannan ka zo ka bashi ya baka kuɗi, shi ya riba ta shiga ko kuma?
Na'am. To, wato kalman bai karɓi kuɗinsa ba lallai yana da ma'ana mai kyau a ciki, amma a ƙa'ida ba za ka yi ciniki da shi ba. Za ka ce masa za a yi kaman commitment. Ok, ka yadda in na siyo wannan abin za ka siya?
Na'am.
Ya tabbatar zai siya. Shine al'amiru bishira kenan, ko bai'ul amiru bishira.
Na'am.
Ya tabbatar zai siya, a yi agreement. To sai ka je ka siyo, sai ka kawo, sai ku yi ciniki.
Na'am.
Amma ka sayar masa kafin ka mallaka, to shari'a ba ta yadda da wannan ba.
Na'am.
Ba za ka siyar da abin da baka da shi ba, amma za ka ce mashi abin nan zai iya kaiwa kaman kaza zuwa kaza. Ka yadda in kawo maka? Eh, an kawo. To abin nan fa ya zo kuɗin shi kaza, to yayi.
Na'am.
Amma ku yi ciniki, ku yi sealing agreement, alhali baka da abin, ba daidai ba ne.
Na'am.
Sai dai ba laifi ka yi commitment, watan dan a tabbatar kar ya sa ka je ka siya ya ce baya so.
Na'am.
Na.
Alhamdulillah.
Na akramakallah.
Kula a hadisai sai mu ga wani lokaci haddasana, wani lokaci akhbarana. To ga mu ɗalibai akwai bambanci?
Eh to, wasu suna bambantawa, amma wasu suna ganin duka abu ɗaya ne. Wanda suke bambantawa suna bambanta idan shi mai karatu ne ya karanta, shi ɗalibin shi yake karantawa malamin na ji, to sai su ce haddathana. Amma idan malamin ne yake karantawa sai su ce akhbarana. Amma wasu suna ganin duka ɗaya ne, haddathana, anba'ana, Akhbarana duk ɗaya ne, amma dai mafi ƙarfin su shine haddathana ɗin. To kuma shi ba a cewa sai idan an yi tahdithi da sama. Na'am. Na'am. To alhamdulillah, sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.